Wannan shiri Indomie ne suka ɗau nauyin kawo muku shi.
Wata shida. Wata shida. Wata shida. Wata shida.
Ƙiyayyar kawu na kowa akan Zara da kuma auren bogin da muka yi a kullum ƙaruwa take yi. Musamman yadda suka dage sosai akan sai sun tona min asiri a wajen taron ƙarshen shekara na kamfani.
Daddy, duk ba inda ban zagaya ba, ko ina na duba. Kai, inda ma bai kamata in je ba, ita kanta inda ma bai kamata a yi tunanin za ta je ba, inda ban je na duba ba, amma ban same ta ba. Ban ji labarin ta ba.
Ni ma dai ɗazun na yi waya da PPRO na 'yan sanda. Ya shaida min cewa har yanzu ba su samu labarin Amira ba.
Amma dai gaskiya wannan al'amari akwai ɗaure kai a ciki. To ita Amira ina ma ta yi wayan da har za ta iya ɗaukar saurayi wai su gudu su bar gari? Kuma da suka gudu ma ina za su je to?
Rashin sanin wannan shi ne ainihin damuwar. Amma dai kar ka damu. In muka je wannan dinner har muka kammala komai, sai mu san inda za mu ɓullo ma al'amarin.
Yanzu Abba, haka za mu zuba ido har zuwa wani lokaci ba mu san inda Amira take ba?
To me kake so mu yi mata? Kana son ne mu ɓata lokaci ga yarinyar da ta bijire mana, ta zaɓi ta rayu da mahaukacin masoyinta? Ka sani fa, son zuciyarta bai kai girman burina da na kwashe shekara da shekaru ina so ina cimma ba.
Gaskiya ne, don dama na gama tsara komai game da shirinmu akan Zara. Domin har masaukin su Oga Rabilu ma na je don na tsara musu yadda al'amuran zai tafi daidai ba tare da an samu matsala ba.
Ka yi ƙoƙari ɗana, domin na san jinina da yake jikinka ba zai barka ka yi sanya ba.
Na gode Abba, kuma insha Allah na san nasara na tare da mu.
Abin da nake so da kai shine ka shiga ka laluɓa gyatumanka, domin ba abin da take yi tun da safe sai sharan kuka.
Subhanallah. Umma?
Saboda ganin yadda abin zai rincaɓe, sai na bawa Babawo umarni da ya sake komawa ya sami su Falmata a masaukin da aka ɓoye su. Amma a wannan karan na amince masa ya koma da hujjoji masu ƙarfi.
Barkanku da wannan lokaci.
Yauwa, barka da sannu da zuwa.
To kuma me ya kawo ka bayan mun riga mun tsayar da matsaya?
Na dawo ne domin kai da kuma Falmata.
To ai ko ka dawo duk irin bakin nacinka, ni da ita ba wanda zai canja ra'ayinsa. Har yanzu muna nan akan bakanmu. Saboda haka ka je ka yi zamanka.
Wannan ba irin zuwan da na yi a baya ba ne. Wannan karan na dawo da abin da zai tsorata ku ne. Saboda haka ina Falmata?
To, rinka Falmata! Falmata!
Na'am.
Ga ta nan zuwa.
A'a.
Wai ba mun riga mun gama magana da kai ba ne? Sunansa ba zai taɓa canza daga idona ba. Saboda haka ka daina ɓata lokaci. Ka tafi kawai. Ga hanyar da ka biyo.
Ni ma dai iya sunansa kenan da na sani, Falmata. Yo, wani aiki ne da shi bayan tura ruwa? Yo, ni da ya nemi ma cusa ni a cikin masifa da bala'i.
Zan tafi. Amma kafin na tafi ga wani abu ki duba. A lokacin da ɗanki Fadil ba shi da lafiya, har ma kin fidda rai da shi saboda kina tunanin cewa wa'adinsa ne ya cika.
Likita, a wani hali Fadil yake ciki?
Alhamdulillah, ki kwantar da hankalinki. An masa aiki cikin nasara. Insha Allah. Insha Allah.
Alhamdulillah ya Allah, na gode
Ba kowa ne wannan jihadin na ceto rayuwar ɗanki ba, face Ɗahiru. Sannan kuma ya yi wannan aikin ne domin Allah. Shi ne biya maka wannan bashin.
Oh, ba ka sa. Tun da mun ji labarin cewa ka faɗa mana Ɗahiru mai kuɗi ne, ai sai ka hara mana kuɗin da ya bamu ko ruwa ko ba ka bane. Amma kuɗin da ka bamu ai yayi kaɗan. Yanayin kuɗin da Ɗahiru yake da shi ai kamata in ce ka mu ƙare.
Kai, na fuskanci kana da tsaurin ido da rashin kunya, kuma dama ina jin haushin ka tun lokacin da ka sha kwalarsa. Ban samu damar rama masa ba saboda ya dakatar da ni. Sai abu na ƙarshe da nake so ka sani. Ko dai kai wannan aikin don kuɗin da na baka, ko kuma ka yi don taimakon bawan Allah wanda yake buƙatar taimako, ko kuma na ƙarshe wanda ba zan so maka ka zaɓi wannan ba saboda shi ne mafi hatsari, ko kuma ka ƙi, ni kuma na maka alƙawarin duk gurin da ka shiga a duniya sai na nemo ka, sai na maka hukuncin da za ka gwammace dama ba haife ka ba. Sannan kuma sauran da kuka rage, kuna da zaɓin ku yi sarranku ko kuma ku yi abin da ya dace.
Zara bata san wannan shiri namu ba, haka su masu kawo na kowa ba su da masaniya. A hakan dai muka shirya domin tafiya wajen taron a lokacin da su ma suke nasu shirin.
Haba momi, dan Allah ki daina kukan nan. Yanzu fa kina ganin cikin jama'a za mu je wajen biki, a ce kuma kin je kina idon ki da alamun kuka, ai ba abun bai dace ba. Ki haƙuri dan Allah ki daina kukan nan haka nan.
Kuma na san jininta ne, amma ba za ku taɓa gane yadda nake ji a cikin zuciyata ba. Kuna son Amira na sani, amma soyayyar ɗa da uwa sai Allah.
Haƙuri zaki. Ni na san cewa abin nan na da zafi, amma za ki daure ne, jajirce. Tashi mu tafi gurin bikin nan. Ko ba komai idan muka gama sai mu dawo mu ɗora akan yadda muka bari akan maganan Amira. Tun da dai ga su 'yan sanda da civil defense duk sun bazu ko ina suna ta bincike lungu da saƙo. Haƙuri zaki, mu je wurin bikin nan.
Ni fa a jikina ma nake jin cewa Amira da kanta za ta gane ta yi ba daidai ba, ta yi rashin kyautawa, da kanta za ta dawo gida ba ma sai an neme ta ba.
Gaskiya babu inda zan je. Ko na je gurin bikin nan ba zan taɓa samun natsuwa ba. Kawai ku je.
Momi.
A wajen taro komai ya kammala, sun gama shiri tsaf, amma Allah sai ya bani sa'a a kansu.
Gaskiya ko a mafarki ban taɓa ganin wannan bawan Allah ba.
Ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Wallahi ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Ƙarya kuke! Ina za ku? Ku dawo mana!
Wow!
Kawu, don Allah ka yi haƙuri. Idan mutum ya yi kuskure, ya zama dole ne a azabtar da shi. Amma ni har yanzu ban san laifin da na yi maka ba da kake son azabtar da ni da ni da mijina. Ban san me yasa kake son ganin bayan aure na ba da ni da mijina Ɗahiru. Kawu, ni 'yarka ce, biyayyar da nike maka ne bata isa ba? Me yasa kake son zubar hawaye na? Me yasa kake son ka ga na cutu? Don Allah kawu. Idan a laifin da na taɓa maka ko kuma na taɓa yin laifin da ya saɓa maka, ka yafe min, amma ka bar mijina. Assalamu alaikum. Jama'a ina mai ƙara baku haƙuri da ɗan saɓanin da aka samu. Family issues ne tsakanina da mahaifina, ba wani matsala ba ne. Ba na son wannan maganan ya bar nan gurin, ba na son ya je waje, ina son yadda aka yi ta a nan ta mutu a nan. DJ, da Allah ina son ka saka mana waƙa mai daɗi, ni da mijina za mu taka, kowa ma zai taka a ci a sha. To na gode.
Albashir! Kawo!
'Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana kunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take karama tana kwaikwayon likita.
Dakatar wannan za ka yi kwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie, ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirri. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Head east on Buck Road. In 100 meters, turn left onto Panchikara Road.
Yakubu, ba unguwarku muka kama.
A unguwarmu aka kama. Mai kyau zaki gan shi.
Salanta.
Babe, abu ni fa ba karamar yarinya ba ce.
Fita wuri ne mai Allah kika ga yadda gurin nan yake sai kin so shi. Zai barge ki.
To shi kenan.
Dan da kwana kaɗan kin zama amarya, sai kuma me?
Ya takalmin fa?
Kin ga shi ma an canzo. Jira, jira, jira. Ai dole ki so ni. To. To ya kika gani? Aminu alaiki salam.
Kamar video call kake yi.
Eh, video call nake da wannan kazar zambarar ranci.
Ai kaga kwatance ne nake so in je, na gagara samu anguwan gaba ɗaya ba network.
Ai duk wanda kika ji ya ce ba shi da network bai san inda data mai inganci take ba.
To kai da wanne data kake amfani?
Rigasa Data Plus.
To a ina zan samu Rigasa?
Tana nan dab da ke yan mata. Jira, ba ina nufin nesa da ke ba. Cikin wayar ki zaki shiga. Tuffa ce da ke ko Android?
Tuffa ne.
To shiga Tuffa App Store. Ku buga duk za ku samu Rigasa Data Plus.
La wallahi kaga yayi bawan Allah.
Gaskiya ne, Rigasa Data Plus ba iya nan suka tsaya ba. Suna sai da katin DSTV, GoTV and the other utility services.
Bas. Rigasa Data Plus duniya ne.
Ku yi amfani da Rigasa Data Plus domin sauƙi, sauri da tabbaci a duk inda kuke.
Na gode maka.
Muna godiya.
Asad CNG shine sashen makamashi mai tsafta na Asad Energy Fleet Limited wanda aka kirkira domin jagorantar canjin Najeriya zuwa hanyoyin makamashi masu arha da ɗorewa. Muna alfahari da kasancewa kamfani na farko mallakar ɗan Arewa wanda ya kafa cibiyoyin compressed natural gas, wato CNG, na farko a arewacin Najeriya, inda wurarenmu na farko a Kano, Kaduna da Abuja suke dab da fara aiki. Muna da yaƙinin cewa Arewa za ta iya samar wa kanta makamashin CNG cikin gaskiya, inganci da kuma ɗorewa. Ta hanyar saka jari a tsarin CNG, muna taimakawa rage hayaƙi da gurɓatar iska tare da samar da madadin man fetur da dizal masu arha da kuma aminci.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Haka dai, barka dai.
Lafiya lau?
Alhamdulillah.
Bismillah.
Barista ne ni, kuma ni ne lauyan Alhaji na kowa.
Ok, alhamdulillah. Ai dama we have been waiting for long. To an zo lafiya ko?
Alhamdulillah.
To ga mutumin da aka kawo shi kara, gashi nan. Wanke mana.
Eh. Barka.
Kaga, ba na buƙatar gaisuwarka. Yallaɓai, kawai mi abin da ya kawo mu.
Ranka daɗe, wannan ban Allah da kake gani, wato mutum ne mai kafiya, mai kuma taurin zuciya, sannan kuma yana da riko sosai da kake gani shi.
Yallaɓai, me ya kawo wannan magana kuma?
A'a, kaga, ka daina magana. Idan ana magana ka daina saka baki. Ya kamata ka san cewa nan fa hukunci ne, gurin hukuma ka zo. Kuma dole ka bi doka da oda. Ya zama wajibi ka daina katsalandan idan mutum wani yana magana. Ka ji da kyau ko? A barista, za ka iya ci gaba da magana ka.
Ranka daɗe, a matsayin irin na kowa a garin nan, mutum mai kima da martaba, har a ce akwai talakan da zai tattaki ya bi shi har cikin gidansa ya masa barazana?
Barazana?
Ranka daɗe, wannan mutumin da kake ganin sa ya daɗe yana sa'insa da babban mutum irin na kowa a garin nan, kuma da kake ganin shi ya jima, ya jima yana ganin kansu ɗaya da shi da Alhaji na kowa.
Ƙarya kake wallahi.
Kai?
Ƙarya yake, ranka daɗe. Wannan maganar ba ta tushe, ba ta da asali, ƙirƙirarriyar magana ce kawai. So suke kawai su sa ɗauke hankalina akan ƴarsu ta sace mun ɗana. Ba su fa tuntuni sun makara. Yallaɓai, nan fa gida ne wanda aka yi shi gidan adalci. Gurin da za a sharewa mai gaskiya hawayensa, a ba mai gaskiya gaskiyarsa, a ba mai ƙarya ƙaryarsa.
Haba, ka zage shi, ka ci mutuncinsa, ka yi masa barazana. Don haka ranka ya daɗe, muna tuhumarsa da manya-manyan laifuffuka guda uku. Kuma babban cikinsu shine na defamation of character.
Wato da ka je gidan sakin baki kai kawai ka dinga surutun ka yadda ka ga dama. Ka ci mutuncinsa, kuma yanzu gashi ka zo nan ka sake karya wata dokar kuma. Ka sake ataransa wanda bai kamata ka yi magana ba. To bari ka ji in gaya maka. Ba a aikata laifi a zo gurin nan. Domin duk wanda ya aikata laifi sai fa ya ɗanɗana kuɗarsa a gurin nan.
Yanzu ni za a canja zance? Haba yallaɓai. Taɓija. Yaushe cin hanci da rashawa zai ƙaura da ƙasar nan? Haba yallaɓai. A gabana ba kunya ba tsoron Allah.
Kai, ka san a inda kake, nan ba gurin wasa ba ne.
Wato shine kana faɗa ina faɗa? Ni kake wa tsawa?
To in baka sani ba, wani babban laifi ka aikata a gurin nan. Na farko ka je ka ci mutuncin mutum a har gidansa, kuma ka zo ne yanzu ka sake kwaɓa wata, ka sake karya wata doka. Kai.
Yes.
Sashi samun shi a saya.
Okay, sir.
Ranka ya daɗe, wallahi wannan abin da Allah ba zai ƙyale ku ba.
Tashi mu.
Wallahi tallahi ai.
Yallaɓai, ku rabu da shi, ai kotu za a tura mu ko?
Yawwa.
Ai a can zai gane Allah da girma yake.
Alhamdulillah.
Haba.
Me ku faɗan me yake faruwa? Ko wani abu ya samu Amira ne? Me yake faruwa? Ku faɗa mini. Na kasa samun natsuwa. Kun yi shiru. Menene yake faruwa?
Mun yau an mana wulakancin da ba a taɓa yi mana ba. An mana cin mutuncin da ba mu taɓa gani ba. Waɗannan mutanen da na kwaso daga Kaduna, sai da muka zo wajen bikin nan, gaba ɗaya inda ya kamata su yi mana abin da muke so, sai suka nuna ba su san shi ba kwata-kwata.
Na shiga uku. Garin ya haka ta faru?
Babu shakka mutanen nan sun ci amanar mu. Saboda gaba ɗaya sun canja, kwata-kwata sun canja tsarin, sun canja bayanin da ya kamata su. Domin ɗaya a cikinsu ya zo ya gaya mun akwai wanda ya ninka musu kuɗi. Ni kuma da na kai shi kawai na alamun shi na macuci ne, shi yasa ban yarda da maganarsa ba.
Ranka ya daɗe, ranka ya daɗe. Barka dai.
Yawwa, lafiya kuwa?
Lafiya kalau, ba lafiya ba. Kusan idan har baka ɗauki mataki akan abin da na zo maka da shi ba, zai iya zama matsala.
Faɗa min ji.
Gaskiya ba zan iya faɗa maka ba, ranka ya daɗe, sai ka saya. Wani bawan Allah ne ya killace wasu mutane a cikin wani gida. Ci da shan su da komai da duk wani abin da suke buƙata ya ɗauke nauyinsu. Kwatsam sai ga wani bawan Allah ya bijiro ya ce zai ninka musu duk wasu abubuwan da wancan yake ba su.
Ban gane me kake nufi ba.
Inda ka ji dai hakan ne.
A iya kawo kun da ne a gidan na ce har wani ya zo nan gidan ya same ku kun yi magana?
Wallahi da gaske ne, ranka ya daɗe. Ya zo, amma daga ni sai Halle mu kaɗai ne muka amince. Amma da Oga Rabilu da Falmata ba su amince ba.
Da dan rainin wayo har ka zo kana gaya ma waɗannan maganganun a nan gurin? Dan gaske ne ai ku duka ya kamata ku zo ku yi min bayani. Amma da yake da ganin ka dama kai munafiki ne, akwai munafunci a zuciyarka.
Wallahi da gaske nake faɗa maka, ranka ka gani fa. Ke da ka gama fa, ka ga dalolin fa. Wallahi da gaske nake faɗa maka. Wannan sirri ne wanda na zo so nake in ceto rayuwarka. Wallahi dala 100, dala 400.
Amma kai dai akwai makirci a cikin zuciyarka.
Wallahi da gaske ba na so ka faɗa cikin matsala ne. Ranka ne to.
Kuma da gaske ne a ce wani ya zo ya ninka musu kuɗi? Wannan Falmata da ita da Rabilu sun ce su aikin nan ba don kuɗi za su yi ba, don biyan buƙatar su za su yi. Abin tambayar shine, su ɗin to me yasa suka canja magana suka ce su ma ba san shi ba kwata-kwata? Tabbas akwai lauje cikin naɗi, saboda na san cewa su biyun nan sun tsane shi.
Yanzu ba lokacin sarewa ba ne, lokaci na ƙwatar kai da kai domin 'yancin kai da kai. Mataki na farko shine a ga Amira. Mataki na biyu shine dole ne a taso da maganar rabon gadon Aliyu.
Ɗahiru, me ya faru?
Ban gane abin da ke nufi ba.
Ina nufin me ya faru a gurin fatin nan mana?
Hajiya, ban da masaniya akan wani abu da ya faru.
Mutanen da aka kawo su tona maka asiri ba su ba ne?
Su ne. Domin na gane dukansu. Falmata tsohuwar budurwa ta ce, Oga Rabilu kuma uban gidana ne na 'yan garo.
To akan me za su ce ba su san ka ba kuma ba su taɓa ganin ka ba?
Ni ma har yanzu abin mamaki yake ba.
To akwai wani abu, and I will definitely find out.
Hajiya, bai kamata mu dinga wani tone-tone ba a yanzu. Murna ya kamata mu dinga yi saboda Allah ya tseratar da mu daga tarkos.
Wannan ba maganan tone-tone ba ne, sannan kuma ba abun murna ba ne. It's not possible a ce mutanen da suka san ka su zo su ce ba su san ka ba. Dole akwai lauje cikin naɗi. Dole in ta kiran ki tun ɗazu saboda ni ina ta son in ji da sa hannunki ne abin nan ya faru ko yaya.
A'a, gaskiya ba ni bace. Ni kaina abin ya ɗaure min kai. Ni dai abin da na yi, nemo iyayen bogi saboda ko da kawu na kowa ya buƙaci yin haka.
So then what happened da wa'incan suka?
Wallahi ni kaina abin da ya ɗaure min kai, na kasa gane ta ina hakan ta faru.
Waɗannan da suka yi denying nashi, waɗannan jama'an su ne ya kamata a yi bincike a kansu. Because in har muna neman ansa wannan magana, ba za mu taɓa samun shi direct ba.
Ba damuwa, insha Allah zan yi wani abu a kai.
It's fine.
Ni na manta tunda gaba ɗayan mu duk ba mu zauna ba don muna cikin ruɗani. Birthday ki gobe ne.
Hayaniya min yawa a kai, wallahi duk na manta.
To ya kamata da ko 2 hours ne mu samu mu ɗan yi celebrating.
I am not feeling it, ba na tunanin zan iya.
Zara, ya kamata a ce ki bar komai ya wuce saboda tun rasuwar su Daddy ba ki ƙara yin wani abu na birthday ba. Ko ɗan ƙarami ne, ya kamata a ce a ɗan yi wani abu dai.
Shati, I think we should just leave it next year. I just don't think I can do it.
Okay, no problem.
Yallaɓai, ni ce matar Malam Baban Lailo wanda ya kawo ƙarar Alhaji na kowa. Na zo bakin kanta aka ce yanzu kana kira na.
Yawwa, ƙwarai ni na ce ki zo. Domin ni na sa an kulle mijinki.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yallaɓai, ka kulle shi. Kaman yaya? Ban gane ba.
Yawwa. To bari in gaya miki abin da mijin nan naki. Haka kawai ya je ya samu babban mutum a har gidansa, ya ci zarafin sai ci masa mutunci. Kana kuma ya sauri maza ya zo ya kawo ƙara nan don kar a tuhumce shi da wancan rashin gaskiyar da yi.
A bayan labai. Mijina ba shi da alaka da wannan abin da aka faɗa. Na san yana da zafi, amma ba zai aikata wannan abun ba.
Ah, to yanzu kina nufin ƙage sharri muka yi masa?
Yallaɓai, ba na ce za a yi masa karya ba ne. Nan wajen ne inda za ku share mana hawaye lokacin da hawayen mu yake zuba. A nan wajen muke sa rai za ku yi mana adalci lokacin da mai kuɗi ya cuci talaka. A nan muke sa rai za mu samu sanyi lokacin da rana ta zuba na zafi.
To shikenan, idan abin da kika faɗa har cikin zuciyarki yake, to ki tashi ki tafi ki gida ki bar mu mai aikin mu.
Yallaɓai, dan Allah ina neman alfarma. Ko da zan koma gida, dan Allah ka bar ni in gan shi.
Happy birthday to you! Surprise! Hajiya! Hajiya! Hajiya!
Hajiya! Hajiya! Kulu! Kulu! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wata shida.
Camera. Sound.
Action!
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku akan ku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike, sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halakka fasa.
Okay.
Cut!
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
Eddie Music Studio.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah. Tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah, masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka saya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗauka wa yaro tsokar nama?
Hankali ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da Allah?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Saisaita zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida.
Dama ke ce?
Ni ce Hajiya.
A yanzu tsakaninmu da ku babu sauran mutunci. Kar ki sake ki zo ki ce ki min hauka a cikin gidana. Idan baki ji gargaɗina ba, wallahi za ki riga rana faɗuwa.
Hajiya, dan Allah dan Annabi ki yi haƙuri. Ban zo sa'in sa da ke ba. Na zo neman alfarmarki ne, na san kun fi ƙarfinmu ta ko ina ne. Ku bar mu da raɗaɗin ciwo ɗaya da Amira ta ɗauke mana Lailu. Na zo don Allah ki taimake ni, ki tausaya mana, ki sa baki. A dawo man da mijina daga wajen hannun 'yan sanda don Allah Hajiya ki
Yanzu ke kina da tunanin zan iya sa baki a saki mijinki bayan irin cin mutuncin dinga 'yata? Kin manta abin da yarinya ta? Kin manta ne? Ba baki na a cikin wannan yanayin. Ki yi haƙuri. Ina yi baƙin cikin sanar da ke. Ba zan taɓa barin mijinki Ya fita salin alin ba. Sai na sa an wulaƙanta shi. Kuma sai na sa ya gane tazaran arziki da talauci. Kina magana akan ɗanku. Ai har da 'yata ne ma ta ɓata. Ina tare ita take? Na fi ku raɗaɗin rashinta. Saboda Amira 'yar gata ce. Ɗanku kuma fa. Allah ya isa tsakanin ɗanku Lelu. Kuma wallahi idan 'yata ta ɓace, ke ma sai an ɗaure ki.
Ba Hajiya, dan Allah dan Annabi, ki wa Allah ki wa manzansa, ki tausaya mana Hajiya, dan Allah.
Ki daina min magiya. Kar ki sake ki fusata ni. Ki tashi ki bar min gida. Kafin na yi miki abin da har ki kuma ga mahaliccinki ba za ki taɓa mantawa da ni ba.
Allah ya baki haƙuri. Allah huci zuciyarki. Amma dan Allah Hajiya ki sake tunani. Zan sake dawowa.
Za ki yi nadamar haka.
A motsa kuwa?
Wallahi yanzu bata farka ba. Ko za mu kira likita ne?
Eh, kira likita, kira likita.
To ai ban da lambar likita.
To, ina zuwa. Bari maka. Hello? Hello, hello, Shetty. Shetty da Allah, Shetty taimaka ki kira likita. A Hajiya ne ta faɗi wallahi. A ni ne na je tsorata ta. Ah, shike ina. An Hajiya, alhamdulillah.
Sannu Hajiya.
Sannu Hajiya. Hajiya, a kawo ruwa.
Sannu. Yawa. Zan ɗauki ruwa. Zan ajiye ruwa.
Ba komai Hajiya. Ba za ki sha ruwan ba Hajiya. Hajiya, Hajiya dan Allah, dan Allah ki haƙuri. Wallahi ba ban da niyyar tsorata ki. Na je miki ba zata ne na happy birthday shine. Han Hajiya. Hajiya ba za ka kawo ruwa.
Ni na haɗu da sharrinsu. Ni ba ka zalunta na kawo ƙara. Haka kawai aka juya aka kawo ni aka kawo ni nan gurin, su kuma aka sake su suka tafi.
A wannan kuma damuwar ka ce, ni ban ce ka min dogon turanci ba.
To ai sai ka rabu da ni in ci gaba da tsine musu albarka. Me naka a ciki?
Hayaniyar da kake yi ne ba na so, kana takura min.
Yaro, tun da ka samu kanka a nan gurin, ai dole kuma sai dai ka rungumi kaddara. Ni ko kawai ka rabu da ni in riƙa kai kukan har wurin Allah. Har abadan abada ba zan yafe musu ba. Ba zan yafe musu ba.
Hey, zo nan. Wace ce ke?
Sunana Amira.
Ke, duk wanda ya shigo wannan fadar tamu ba sunansa muke neman ji ba. Waye gatanki a duniyan nan?
Sunan babana na kowa da abin da kuke so zai baku, dan Allah da Annabi ko ku taɓa ni, dan Allah. Dan Allah. Allah.
Kaifa. Waye kai?
Dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri kar ku taɓa shi. Yana da matsalar ƙwaƙwalwa.
Allah.
Za ki zo fadar mu kina gudu. A'a, in ka shigo nan ba a mun kuka. Ba a kuka. Haɗiye kukan, haɗiye, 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 haɗiye. Za ki ba mu nambar mahaifinki. Za mu kira ki. Za mu tabbatar da kina da gatan. Ku shigar min da su. Kai mamano, kawo min wannan wanda yan uwan suka ki zuwa su biya fansarsa. Kawo min shi nan. Yohana.
Yanzu shi wannan mask da ka saka a fuska da kuma tsorata na da kai duk na me? Wa ya saka? Ba da kai nake ba?
Hajiya, jiya da dare ne na ji kuna magana da Shedi akan yau ne birthday ɗinki. To kuma na san baki da lokaci da zaki murna. Shi sa na ce bari na ɗan shirya miki wani abu da zaki ɗan ji wani abu da saboda na san kina busy, ba za ki samu dama ba na murna.
Kenan kana so ka ce tsorata da shi ne hanyar naka na taya ni murna?
A'a Hajiya, wallahi Hajiya ban yi tare da niyyar tsorata ki ba. Na yi ne saboda na saki nishaɗi, na saki ki ji daɗi. Amma Hajiya duka ki duba wannan, tabbas akwai abubuwa da yawa da na shirya miki. Ba da za ki ji daɗin su Hajiya. Bari.
Dakata, ka bar shirmanka ba na so.
Ba shirme ba ne. Kawai dai ki bari ki gani wa idonki. Ina zo.
Happy birthday, Zara. Happy birthday, Zara. Na Dahiru. Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Zara. Let's go again. Happy birthday, Zara. Say it again. Happy birthday, Zara. Na Dahiru.
Yawa.
Happy birthday, happy birthday, happy birthday, Zara Na Dahiru.
Yawa. Yawa. Hajiya, ya kika gani?
Ai kyau sosai.
Ba ki ga komai ba ma tukuna. Ki biyo ni waje, ki ga wani abu.
A'a, hakan ma ya wadata.
A'a, ki zo ki gani.
Happy birthday, Queen Zara. Oh. Happy birthday, Zara.
Happy birthday. Sai ka ce birthday ɗinki da gaske.
Wata shida.
Camera. Sound. Action.
Yaƙin duniya na farko ya faru ne a sanadiyar 'ya mace, kuma an yi na biyu. Muddin baki warware ƙudurinki akan yaya Prince ba, to ni ce zan kafa tarihi na uku a kanku.
Ba na taɓa son mutum sai na tabbatar da ya shiga cikin zuciyata, kuma ina son in tabbatar miki da zuciyata kamar kabari yake, idan abu ya shiga aka rufe shi to ya shiga kenan.
Ƙarya kike. Sai na warware wannan tarihin naki.
To mu zuba ni da ke ɗan halaka fasa.
Okay.
Cut.
Kai, amma gaskiya mai shadda, ma'aikatanka suna da matuƙar jajircewa saɓanin nawa.
Kaga wannan? Da wannan.
Good Cafe kenan.
Su ne sirrin. Good Cafe da Amirti su ne sarakunan watsakarwa, suna cire kasala sannan kuma suna saka nishaɗi. Za ku iya samun su a dukkanin manya-manyan shaguna da ƙananu, kai da dukkanin wajen faɗin dilolinmu da suke faɗin Najeriya.
Good Cafe, Amirti su ne sarakunan watsakarwa.
‘Yata Binta tana son Indomie ko da yaushe.
Hakin tashi? Lafiya.
Kuma ina dafa mata ita saboda tana ƙunshe da duk sinadaran gina jiki, kuzari da kaifin basira. Binta kenan lokacin da take ƙarama tana kwaikwayon likita.
Da ka ci wannan za ka yi ƙwari.
Da yake hakkina ne na dafawa iyalina abinci don samun nasara. Ko da yaushe ina dafa Indomie domin tana gina jiki da ƙarin basira. Mun yi matuƙar murna lokacin da ta samu damar yin karatun likita a jami'a. Yau muna raka ta da addu'o'i tare da Indomie. Domin lafiyar iyalinku, kada ku ci kowace taliya sai taliyar Indomie. Indomie ingantaccen abinci ne domin samun nasara.
Renonet, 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 gidan data Renonet. Godiya ya Allah, sarki na Allah, alhamdulillah Allah, na gode Allah, tsira da aminci su tabbata a gun manzan Allah. Masoyin Abubakar da Umar, mai ƙaunar Allah, shi ya ce mi yau sallah, bauta ce gun Allah, azumi zakka mu haɗa, mai komai dan Allah.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Ku ƙyale kowace data, Ranonet tafi. Daga MTN, Airtime, Glo 9 Mobile, har kati nan ma in za ka sayar.
Ranonet suna nan.
Kuɗin wutar lantarki za ka biya.
Ranonet suna nan.
Kuɗin jarabawa in har za ka biya.
Ranonet suna nan.
NECO WAEC faɗin Najeriya.
Ranonet suna nan.
Kasuwancin kati ga data akwai rage a cikinsa, sauƙi gare su sannan da rahusa, sai kun gwada ku ji daɗinsa.
Ranonet gidan data gidan sauƙi. Hakika kowace data Ranonet tafi.
Baba Dan Audu, ba ka ƙoshi ba ne kake ɗaukar wa yaro tsokar nama?
An kai ka san abincin naku ne gidan masu kuɗi, ɗanɗanon nasa daban ne.
Kawu Ɗan Audu, ba zancen gidan masu kuɗi ba ne ba, daɗin daga sinadarin ne.
Ikon Allah. Wannan wani irin sinadari ne da wannan?
Dahir Spices shine sirrin girkin kowace 'ya mace.
Shi ne ɗanɗanon da yake gyara kowane irin girki ba ya kashe kuɗi ba.
Sai ta zuciyar mai gidanki da sinadarin girki na Dahir Curry. Dahir Curry. Nemi naku a yau.
Dahir Spices.
Shi ne sirrin gidana.
Mafi mishkila.
Girki ya sa kamshin girki sai Dahir Curry har ki ɗan san uwar gida.
Wata shida.
Haba dodo, haba zaki, ban san ka da ja da baya ba. A ko da yaushe kai ne a gabansu. Giwa ba iya girman jiki ba, hatta kwarjini. Wallahi dole su jira. Duk wanda ya karo da kai, dole ya kalli jikinsa, saboda ya san ya ji ciwo. Izuwa yanzu ya kamata a ce wannan tsoron da fargaban ya fita a fuskarka, saboda ba na son idira a cikin zuciyarka. Na san mijina gwarzo ne, gwarzon ma ba na shekara ba, gwarzo ne na duk duniya. Dan Zara ta ci nasara akan mu a wannan karo na farko, ba hakan iya nufin wai mun faɗi ba ne, ko kuma ƙarshenmu ya zo. Sha ruwa, ka ji sanyi a ranka. Zauna min a wurin nan. Ya kake jin kanka a yanzu? Ina fatan sabon mijin nan nawa ya tafi, don ba wannan fuskar na saba gani akan fuskar mijina ba. Fuskar da na saba gani ita ya kamata a ce yanzu na kalla, saboda na san mijina jajirtacce ne, namiji ne shi mai daka maza gumba a hannu.
Wallahi har kin dawo da ni kallai. Shi yasa son ki yake daɗa ƙaruwa a koyaushe. Ke ce mai bani ƙarfin gwiwa da kuzari. Ke ce mai farkar da ni daga bacci mai nauyi domin kada ya janye ni.
Alhamdulillahi, haka nake so na gani a fuskarka. Ka san me nake so da kai? So nake yanzu a tayar da zancen batun rabon gado.
Ke, Atini? Ke kin san turka-turka da yake cikin wannan lamari kuwa?
Haka ne, amma ka san me nake so? So nake mu sabar da sabon yanayi. Ka gane ai?
To ko in haka ne, komawa ƙauye ya zama dole.
Ƙwarai kuwa, hakan ne cancanta.
Zo Haja. Bismillah Haja. Hajiya, bismillah, bismillah.
Happy birthday, Zara.
Bismillah, Zara.
Happy birthday, Zara ta Ɗahiru. Happy birthday, happy
birthday, happy birthday, Zara ta Ɗahiru.
Happy birthday, Zara kyakkyawa.
Happy birthday, Zara tauraruwa.
Happy birthday, ta wajen Ɗahiru.
happy
Happy birthday, Zara.
Hajiya. Hajiya. Hajiya, ki yi haƙuri. Ban yi da niyyar sa hawaye su zubo a kyakkyawar fuskar nan taki ba. Ki yafe wannan sakaran masoyin naki. Ki min afuwa. Hajiya, in kuma ba za ki iya yafewa ba, ga ni a gaban ki Hajiya. Ki nema duk inda yake a jikina ki daka. Matuƙar zai sa ki huce. In kuma mari ne Hajiya, ga fuska ta ki mara ko so nawa ne. Kawai so nake in ga walwalar ki ta dawo Hajiya. Dan Allah Hajiya. Shikenan Hajiya, na gane.
Na gane dalilin da yasa ba kya so. Duk abin da ba kya so kuma babu komai Hajiya, za a kwashe komai, za a sallami kowa. Ai da ranki ya ɓaci Hajiya, gwara ran kowa ya ɓaci. Kai a kawai zo kai gaba kawai mai kiɗa. Ka wuce kawai akwati. Na'am.
Dakata. Ba kukan baƙin ciki ba. Na ji daɗi. Duk wannan kukan da kaga ina yi, farin cikin da ke cikin zuciyata ce ta bayyana akan fuskata.
To alhamdulillah. Hajiya, na fi kowa farin ciki da jin haka. Tabbas Hajiya ke na musamman ce, kuma babu na biyunki a duniya. Hajiya, kin Hajiya, ya kyakkyawa ta, ya kyakkyawar halitta Zara, adon sararin samaniya. Duk hasken fuskar ko kwata zuciyarki ba ta kai. Ina ma zan ari bakin ɗaruruwan al'umma domin na baje kolin kyawunki ga duniya ga baki ɗaya Hajiya. Kuma ba wai zan yi ba ne saboda da taro ko sisi Hajiya. Zan yi ne kawai saboda hidima daga zuciyata zuwa ga zuciyarki Hajiya. Raruwa. To Hajiya, yanzu ki zo ki yanka kek ɗin nan Hajiya da hannayenki masu albarka. Bismillah. Baraka.
Happy birthday, Zara. Happy birthday,
Zara.
Ta Ɗahiru.
Happy birthday, happy birthday. Hajiya. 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 Hajiya.
Yawwa. Kinga, zan tafi ƙauye, ban ci ta zama ba.
Babu shakka zama bai gan mu ba a wannan halin da muke ciki. Bacci ma sai dai ɓarawo. Ko za mu yi bacci ba za mu yi shi da ido biyu ba, sai dai mu yi da ido ɗaya. Ɗaya a rufe, ɗaya a buɗe.
Ni ma na shirya Kaduna zan je, akwai binciken da nake so in je in gabatar a can.
Kai duk abin da za ka yi na bincike domin ka binciko abin da ke ɓoye. Ni ƙauye zani domin na tayar da maganan da yake kwance.
Ina alfahari da ku kasance tare da ni domin kun kasance min bango majingina. Duk abin da ya taso min kuna ƙoƙarin ku ga kun tare min shi ko menene kuwa. Ina muku fatan nasara ta zuwa da dawowa akan dukkan abin da kuka je nema. Allah ya taimake ku a kansa. A ƙarshe ina muku albishir. In Allah yadda muke da nasara, ba za mu gaza ba kuma ba za mu faɗi ba. Tabbas Zara sai ta ci ƙasa. Wannan alwashina ne. Kai kuma ƙudurinka ne. Jinin Mero ba zai taɓa nasara a kaina ba.
Babu shakka kin gaskiya. Wannan magana haka take. Lalle kan at ne ki ci gaba da mana addu'a domin ku tabbas lokacin da komai zai canza ya zo.
Shikenan. Ni ma zan je in shirya in tafi kwata. Zan je magana game da neman Amira.
To shikenan, sai mun dawo.
Allah ya tsare.
Yawwa.
A dawo lafiya. Allah ya kiyaye.
Hajiya, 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 Hajiya. Hajiya.
Na tuna da mahaifina ne da kuma ɗan uwana Kamisusi. Last birthday na tare da su muka yanka cake. Suka riƙe mini hannu. This year kuwa ba sa nan. Ba ni da wanda zai riƙe min hannu in yanka cake. Ba ni da wanda zai jawo ni jiki. Ba ni da wanda idan na yi hawaye zai sa hannu ya share. Na rasa gata na.
Hajiya, Hajiya, ki daina farta irin wa'annan kalaman. Hajiya, ba ki rasa gatan ki ba. Hajiya, ki sani gatan kowane mutum, kowane bawa Allah ne maɗaukakin sarki. Hajiya, ni ina so ki sa natsuwa a cikin zuciya. Kin fi mutane da yawa, kin fi miliyoyin mutane a duniya, Hajiya. Me yasa ba za ki nuna godiya ba bisa ga ni'imar da Allah ta yi miki? Hajiya, idan rayuwa ta baki dalilin yin kuka sau 100, ki nuna mata za ki iya dariya sau 1000. Haka ake yi a zauna lafiya. Rayuwa sirri ce, sai da ɗaga ƙafa.
Me yasa kake haka sabida ni bayan baya cikin contract ɗin?
Saboda kin isa ne kawai, Hajiya.
Wace ce ni? Me yasa kake ƙoƙarin trading everything just for me?
Hajiya, ke mace ce, mace mai daraja musamman a idanuna. Hajiya, duk na mace tana buƙatar namiji da zai ba ta kafaɗa lokacin da kuka ya zo, da zai zama mata inuwa a yayin rana. Duk na mace tana buƙatar namiji da zai tsaya mata, ya sadakar da komai saboda ita kawai. Hajiya, ina so na zama irin wannan namijin a rayuwarki idan za ki bani dama.
Wane ne kai?
Masoyi, majinyaci, mai ƙaunar farin cikinki kuma mai gudun ɓacin ranki, Hajiya.
Ban taɓa kallon ka haka ba. Sannan ban san da wani kalma zan iya gode maka ba. Na gode. Na gode.
Sanyin idanuna, ka wuce kowa, ka ɗara kowa a rai, abin tunƙahona. Mallaki komai na baka kaina, na fita hayyaci shida wata shida.
Ye kowa jama'ar cikin wannan kasuwa, ga wata gagarumar sanarwa daga bakin sarkin kasuwa.
Yawwa, a saurara da kyau, a ji wannan sanarwa, a da kuma da kashedi. Daga yanzu duk wanda zai sayi data idan ba a wajen Yaya Shantali ba, to kada mu sake ji ya sayi wata data. Yawwa, a ji a sani.
Ai ranka ya daɗe, data Yaya Shantali shegiyar tsada ne gare ta.
Ga ta da saurin karewa.
Ai ko ni jiya ta bani kunya wajen biyan kuɗin kaya don ba ta da ƙarfi.
To jama'a, a matsayina na mai kare haƙƙin mutane, za mu ji ra'ayin mutanen wannan kasuwar. Ranka ya daɗe, wace data ce tafi maka sauƙin amfani?
Gaskiya E3 data ne.
Kai fa?
Gaskiya E3 data ce.
Kai fa?
E3 data ce.
Sauƙi abin da ya dace.
Barki mu ma mai abin da ya dace.
Wace data ce tafi kowace data sauri?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙi?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data saurin sarrafuwa?
E3 data.
Wace data ce tafi kowace data sauƙin biyan buƙata?
E3 data.
Kuma za ku yi amfani da E3 data. Ku shiga Play Store ko Apple Store ɗin wayoyinku, ku sauke manhajar E3 data. Muna sai da katin wutar lantarki, katin waya, TV subscription, registration na JAMB, NECO, WAEC. E3 data domin sauƙaƙawa al'umma.
Al'ummar yankina na Arewa, Darakta Ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kaf faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja, za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi. Wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi Kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubella, wato kanwar kyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.
Kai.
Malam, kusan awa 1 kenan ka kasa tura kuɗin nan, kuma ka ce asibiti za ka yi maganin nan za a ba mara lafiya.
To ai data ce.
Dakata, idan dai data ne, bari in taimaka maka. Buɗe wifi ɗinka.
To.
Bari in buɗe hotspot ɗin.
A ikon Allah, gashi ya tafi kuwa. Amma wace irin data ce wannan?
Alrahuz Data kenan. Za ka iya sauke application ɗin Alrahuz Data App Store ko kuma Play Store, sannan kuma ba sa charges ɗin ko sisi a lokacin da aka samu su kuɗi. Kuma rijista kyauta ne.
Ikon Allah.
Haka kuma za ka iya amfani da application ɗin Alrahuz Data ta kowane yare, sannan kuma kana da kamasho ga duk wanda ka gayyato ya rajista.
Ah, madalla da Alrahuz Data.
Za ku iya buga kati, sannan kuma za a iya buɗe muku website ga masu sha'awa. Masu website ɗin ma muna siyar musu da data a kan tsari.
Da katin waya na kowane layi. Sannan za ku iya siyan katin wutar lantarki da na subscription.
Ga masu korafi ko tambaya, za ku iya danna alamar WhatsApp a cikin application ɗinmu domin magana da customer care ɗinmu.
Ko ta lambar wayarmu 07016612878. Ko ku same mu a ofis ɗinmu da ke Rijiyar Zaki, namba 64, opposite Rumfar Shehu.
Alrahuz Data, zaɓin kowa.
Har kabil da bil duka Alrahuz za ku samu.
Ga Alrahuz.
Alrahuz Data.
Wata shida.
Wai kai bawan Allah nan, kullum in za mu haɗu da kai sai in ganka ka ɓata rai, ka sha kunu kamar wanda aka yi albishir da saƙon mutuwa ko labarin mutuwa. Kuma kai dama in dai an ganka to alƙur'an akwai matsala, ko dai wata fitina ka zo da ita ko tashin hankali ne ma kake ka zama tauraruwa mai wutsiya wallahi.
Ka faɗi daidai, domin ka san cewa idan tura ta ka bango, kowa yakan fusata, ya harzuka, ya runtsa ido ko ya buɗe, ya fuskanci abin a kai tsaye ba tare da ya abin da ba. Ina son ka gane, ka ɗauki wannan zuwa tawa da muhimmanci, saboda watakila za ka fahimci yadda na zo ko a fuskata ko kuma abin da nake fitawa.
Ka gani ban gane ba, kai min yadda zan gane gaskiya.
Aka ce idan komin nisan dare gari zai waye, komin nisan tafiya kuma za a riske inda aka nufa. Ba wani abu ne. Batu ne na ainihin rabon gadon Aliyu. A raba gadon Aliyu domin ya samu ya huta.
Ai ka san dalilin jingine ko? Mun ce a jingina maganan nan sai an samu tabbacin mutuwar Kamsusi. To har yanzu ba mu da tabbaci, ya zaka zo ka ce wani abu nan gaggawa me ake ne wai sai an raba gadon nan ne? A'a.
An sani mana.
A ko waye sani to?
To mutumin da ya mutu, yaya za a yi a ce za a tsaya ana jiran dawowarsa? Ko kai ka taɓa jin mutum ya mutu ya dawo duniya?
Na kuwa babu shaidar fa cewa Kamsusi ya mutu.
To ko babu shaidan cewan Kamsusu bai mutu ba. Domin ko kowa da aka yi wannan hatsarin fa, kowa da kowa an tabbatar ya mutu. Ta yaya za a yi a ce shi kaɗai ne a cikinsu? Maganan banza, maganan wofi, bai mutu ba.
Jami'an tsaro suna bincike, a bari su gama.
Eh, ka faɗa haka mana. Saboda baka da gado ko? Saboda ainihin baƙin cikin rashin gadonka. Saboda kai ba ciki ɗaya kuke da Aliyu ba. Mu da muke ciki ɗaya da shi komai ma mu rasa.
Kai uba kuka haɗa. Mu ko muna uwa ɗaya uba ɗaya, mu rasa komai, mu yi asara. To wallahi ko ka ƙi ko ka so, sai an raba wannan gado, sai dai ka haɗe zuciyarka ka faɗi ka mutu.
To sai a raba gadon mu gani. An gaya maka shari'a kamar kai ce, ai shari'a mai hankali ce, ba irin ka bace mara hankali.
Na ji ba ni da hankali, to amma mu haɗu a gaban mai gari. Wallahi duk abin da za a yi da shiri na zo.
Mu je wajen mai garin, mu je mu haɗu.
Ke baiwar Allah, ki daina kukan nan haka. Kin ga dukkanmu nan muna cikin baƙin ciki fiye da naki. Muna cikin damuwar da ta fi taki. Ki daina kukan nan hakan nan, kin ji?
Ta ya ma zan fara ba wa zuciya ta haƙuri akan in daina kuka? Idan ban yi kuka ba, me zan yi?
Idan ma kin yi kukan, baiwar Allah, da me zai amfane ki? Kuka ba ta amfani a nan wajen. Domin mutanen nan kwata-kwata ba su da imani. Da za su ce ma za su tsaya su saurare ki, ballantana har su ji tausayi. Addu'a kaɗai ta rage mana. Ita za mu duƙufa mu ta yi. Saboda addu'a ba ta faɗuwa ƙasa banza. Musamman ma ta waɗanda aka zalunta. An zalunce mu. An raba mu da mahaifiyarmu. An raba mu da iyayenmu. An raba mu da danginmu da kuma ƴan uwanmu.
Kin gani? Ke ma kukan kike. Ba mu da abin da za mu yi a gurin nan da ya wuce kuka. Duk kawai kukan za mu ci gaba da yi.
Duk za ku daina wannan kukan. Da zarar an kwana biyu za ku saba ku daina yi. Ni ma lokacin da aka kawo ni haka na yi kuka kamar raina zai fita. Har sai da hawaye ya yi barazanar ƙarewa daga idanuna. Ni 'yar garin Lambu ce. Mahaifina shine mai garin garinmu. Ya kasance yana yaƙi da ta'addanci kuma yana jan kunnen mutane akan cewa su tashi su yaƙi da ta'addanci. Amma sai dai ashe ya makara. Har biyu daga cikin matasan ƙauyenmu, Awaisu da Idi, sun riga da sun zama 'yan ta'adda. A wannan lokacin ne ya kirawo iyayensu.
Matsalar nan babu wanda ya haifar da ita illa ku iyaye. Domin ba ku ba su tarbiyya ta gari ba. Ina sanar da ku cewa ba za mu amince ba kuma ba za mu yarda ba. Muna ji muna gani garin nan ya lalace. Don haka za mu je su haɗa su da hukuma.
Ran mai gari ya daɗe, a yi haƙuri, za mu ja yaran nan kunne. Wannan abun ba sai ya kai ga hukuma ba.
Ranka ya daɗe, a ba mu dama ta ƙarshe akan waɗannan yara, kuma insha Allahu komai zai zo ƙarshe.
Wai haƙurin me kuke bayarwa?
Hattara yaro, ka san a ina kake kuwa?
Ɗaurin na kwana nawa ne? Na kwana 2 ne ko kwana 1? Kuma ka rubuta ka ajiye. Wallahi in dai na fito sai na kashe ka. Allah.
Kai yaro, ƙarya kuke, ba ku isa ba. Kuma ina so in faɗa muku ta Allah ba ta ku. Ni ba na tsoron ku, kuma ban taɓa shakka ku ba. Saboda haka a yaran malam, a tafi da su a aiwatar da abin da na faɗa.
Haka kuwa aka yi, domin ba su yi wata 2 ba aka sake su. Da suka tashi dawowa, ƙarshen rashin imanin da suka yi shine ranar aure da suka bar wa garinmu. Ni kuma ba su ƙyale ni ba, sai da suka bi ni har gidan mijina, har turakata inda nake da miji.
Dan Allah, ku yi haƙuri. Dan Allah, dan Allah.
Wannan shine labari, kuma wannan ita ce ƙaddarata. Tun daga Nan lokacin da suka ɗauke ni suka kawo ni dajin nan. Su fi fyaɗe ya fa ƙirga. Tun yana ƙirgawa har lissafi na ya zo ba na iya ƙirgawa. Tun ina tsammanin za a kawo mana taimako, na cire rai da tsammani.
Mun shiga uku. Wannan wace iriyar masifa ce? Ya Allah, idan nau'ikan laifin da na yi ya sa kake jarabtar mu da wannan ƙaddarar. Ya Allah, mun tuba, ka yafe mana. Ya Allah, mun tuba.
From the reigning director, Dan Hausa.
Wallahi ina ga ina da matsala kan app ɗina, ko kuma ina ga matsala daga kan bankin mu ne.
Timina, mun saba gwagwarmaya da mutane irin ku a wajen nan fa. Ka gane, in baka da kuɗin nan, su a cikin matan da ka zo da su ka sa wata tabiya.
Mata ne fa.
A to, mata aljanu ne su.
To yanzu ni na maka da wanda za ka gani ba zai iya biyan ɗan wannan kuɗin ba.
To ga zahiri.
Ku tashi mu je ya same mu a mota.
Wallahi ba inda za ku je sai kun biya kuɗin nan.
Ba ga wanda zai biya na a gaban ka ba?
Kwanda tun murku ne wanda zai biya mu kuɗin mu.
Kakkare na mana mana, har sai mun nemo wanda zai biya.
Ai ba sai ma sun nema ba, faɗi a Kano.
Ha. Kuɗi sun shiga, yallaɓai.
Abokina, da Allah ya aka yi haka?
Ka san yawancin lokuta ana samun wannan issues din ne daga data. Ni kaina da ina fuskantar irin wannan kalubalen kafin aka gabatar da ni zuwa ga Zara Soft Data. Shikenan na wuce gurin.
Ai ko yanzu sauke Zara Soft Data na mai maka da kuɗinka. Kun ga data za ta zuba min da mutunci?
Wani lokacin matsalar ba daga bankuna take ba. Shiga Play Store ko App Store ku sauke manhajar Zara Soft Data. Bayan data mai karko, kuna iya biyan kowane irin bill a cikin app ɗinmu, kamar biyan kuɗin wuta, siyan katin waya, rijista wa WAEC, JAMB da NECO, da kuma TV subscription.
Zara Soft Data, lamba ɗaya a duk faɗin Najeriya wajen samun data mai sauƙi.
Za ku iya siyan 1 gig na datar MTN, Glo da kuma Airtel a ƙasa da ₦300. Sannan da zarar ka sa kuɗi akan Zara Soft, nan take zai shiga.
Sannan masu saida data, kuna iya saran data a Zarasoft sannan ku saida wa customers ɗin.
Al'ummar yankina na Arewa, darakta Ɗan Hausa ke magana, kuma na zo muku da babban saƙo. Akwai cutar ƙyanda wadda kowa ya sani, sannan kuma akwai cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, wadda take fitowa da yara ƙananu ƙananun ƙuraje a jikinsu. Bata kai cutar ƙyanda illa ba, amma fa idan mace mai ciki ta taɓa yaron da ke ɗauke da cutar rubella, to wannan cuta ta rubella ta kan shafi jaririn da ke cikin cikinta. Shi yasa wani lokacin akan haifi yara jarirai da cutar makanta ko kurumta ko kuma ciwon hujewar zuciya. To, al'ummar yankina na Arewa, ku sha kurminku, domin tuni an fara gudanar da gangamin rigakafin cutar ƙyanda da kuma ƙanwar ƙyanda, wato rubella, a kan faɗin yankinmu na Arewa, kuma rigakafin kyauta ne. A jihohi na Kebbi, Sokoto, Zamfara, Katsina da Kano, Jigawa, Niger, Kwara, Kogi, Oyo da kuma birnin tarayya Abuja, za a gudanar da gangamin ne daga ranar Litinin 6 ga watan Oktoba a gama ranar Laraba 15 ga watan na Oktoba. A jihohin Yobe, Borno, Bauchi, Kaduna, Taraba, Filato, Gombe, Adamawa, Nasarawa da Benue kuma za a fara gudanarwa daga ranar Asabar 18 ga watan Oktoba a gama ranar Litinin 27 ga watan na Oktoba. Iyaye na birni da ƙauye, kada ku yi ƙasa a gwiwa, ku ɗauki yaranku ku kai su cibiyoyin lafiya mafi kusa da ku domin amsar wannan rigakafi, wato rigakafi ya fi magani. Wannan rigakafi kyauta ne kuma bisa sahalewar gwamnati. Daga kan jarirai 'yan watanni 9 zuwa yara 'yan shekaru 14, dukansu za a iya yi musu wannan rigakafi na cutar rubella, wato ƙanwar ƙyanda, da kuma wasu ƙarin rigakafin masu amfani. Lafiya uwar jiki. Mu ceci lafiyar yaranmu domin ci gaban gobenmu.